Insha Allah za mu ci gaba. Muna cikin bayanin mu sai bidiyon ya katse. Yau ya ɗauke, wato bidiyon ya kasu kashi biyu kenan. Dole sai mun yi da cikon nashi kenan a sauran ɓangare. Muna cikin bayani sai wani abu ya hau saman wayar wanda ya canza mana tsari. To ina ga dai sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bidiyon ya kasu kashi biyu kenan. Yawa, za mu ci gaba a ci gaban darasinmu, wanda muna cikin bayani akan lokacin da Annabi ya zo wurin Ammar dan Yasir domin ya kai mai ziyara, ya ga halin da yake ciki, ya mishi addu'a, ya kuma yi mishi bishara, wato ya tattausa masa zuciyarsa domin ya samu sauƙi, ya samu wato farin ciki a rayuwar shi. To da haka Ammar sai yake gaya ma Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato kafirai sun azabtar da shi, sun wahalar da shi, wanda dalilin haka har sai da ya yaba wato gumakansu, ya ambace su da alheri. To wannan yasa sai shiga damuwa, ya shiga damuwa akan abin da ya faɗa, ya fara jin baƙin cikin abin da ya faɗa da bakin shi dalilin abin da suka yi mishi. To sai Annabi ya tambaye shi, ya kake jin zuciyarka a yanzu bayan ka faɗi wannan kalma game da gumakansu? To sai Ammar ya ce, wallahi abin da nake ji a rayuwata, har yanzu zuciyata tana cike da imani, babu wani abu da ya canza a cikin zuciyata. Wato har tana cike da imani kenan. To da haka wato ya sanar da Annabi cewa wannan abun da ya faɗa wato bai canza mishi komai a zuciyar shi ba, domin ya faɗa a baki ne abun da wato ya faɗa ba a cikin zuciya ba. Don haka bai yi imani da gumakansu ba ko abin da suke bauta ma. Wahala ce da suka azabtar da shi har ta kai yayyaba musu, wato su gumakan nasu. To da haka sai Annabi yake ce ma Ammar dan Yasir, wato sai Annabi ya ce ma Ammar dan Yasir, ya ce kada ka damu, wato kada ka damu da wannan, ko gobe idan har abunda, wato idan har kafirai suka azabtar da kai, ka ji ka wahala, ka faɗi abun da ka faɗa, wato ka ambaci abun bautarsu da alheri don su ƙyale ka. Kenan kaga irin abun ga da ake cewa wato an tilasta mutum kenan, abun da baka yi niyya ba sai ka yi shi. Wani lokacin akwai wannan, za a zo a tilasta ka wani abu, a matsa maka dan dai ka faɗa ba tare da kai ka niyya abun ba ko ka ra'ayin shi. To ana samun wannan. Da haka a shari'a duk wani abu da za a tilasta mutum ya yi ba tare da ya niyya aikata wannan abun ba, to shari'a ba ta kama shi da wannan laihin. Misali, mutum ya tilasta ka ka yi wani aiki wanda ba daidai ba ne, a kama ka an yi ƙarhinka, wasu ne sun yi ƙarhinka sai su tilasta maka yin wani abu da yake laihi ne. To ko da ka aikata wannan abun, a shari'a ba a ganin laihinka da wannan, ba za a zarge ka ko a kama ka da laihin abun da ka yi ba, saboda ba ka dan zaɓin ranka ba ne, tilasta ka aka yi. To irin wannan da abun da ya shahi mantuwa, ka manta ka yi wani abun da bai kamata ba, shi ma mantuwa ba a kama mutum da shi. Haka kuma kuskure, abun da kana tunanin kamar daidai ne sai ka tai ka yi shi, sai daga ba a gano ai ba daidai ba ne. To duka wannan ba a kama mutum da shi. Don haka wato kamar wani wuri da Annabi ya bayani cewa wato Allah bai kama mutane da wasu laihuka kamar haka. Wato abu na farko, abun da mutum ya akan kuskure, duk abun da ka yi shi kuskure ne ba da gangan ba, kana ganin abun kawai daidai shike, kawai na ƙwarai ne, kai kaya da wannan sai ta bayyana cewa a ai abun kuskure ne ba daidai ba ne. To kuskure ba a kama mutum da laihi. Sannan da abun da ya mantuwa, mutum ya manta ya wani abun da bai kamata ba, abun da shari'a ta hana, ya manta da cewa kaza ne sai ya zo aikatar da wannan abun. To mantuwa ba a kama mutum da ita. Haka kuma abun da aka tilasta mutum, wato aka tilasta shi ya yi, da haka shi ma ba a kama mutum da wannan. To kaga wannan abun da Ammar ya yi, an tilasta shi ne, kafirai sun yi ƙarhin shi, sun matsa mishi, sun tilasta shi, ya zo ya faɗi wani abun da ba shi ba ne ya yi niyya a zuciyar shi. Sun azabtar da shi, sun wahalar da shi, har sai da ya kai ya hita daga cikin hayyacinsa, har ya kai ya ambata kafiransu, wato ya ambata ma kafirai gumakansu da alheri, yayyabe su cewa gumakansu suna da wani amfani ko suna da wani alheri.
Saboda wahalar da ya sha, bai ma sa abin da yake gai ba. To daga baya da ya dawo daga hayyacinsa, sai gano ya yabi gumakansu, ya ambata su da alheri, ya shiga damuwa da baƙin ciki, ya kai har yana kuka akan wannan abin da ya faɗa. Annabi yake tambaye shi me ya faru, ya sanar da Annabi cewa ga abin da ya faɗa game da gumakan kafirai. To Annabi ya ce mishi, me kake ji a zuciyarka? Sai ya ce ai zuciyar shi tana nan cike da imani har yanzu, ya yarda da Allah abun bauta ne, kuma Annabi wato manzo ne. Da haka sai Annabi ya ce, to wannan kada ya dame ka, ko gobe idan kafirai sun azabtar da kai, sun wahalar da kai, wato ka faɗi abin da ka faɗa game da gumakansu, wannan ba zai maka, wato ba zai cutar da kai ba, saboda za ka yi wannan ne abin da zai wato kuɓutar da kai kenan. Za ka yi domin ka kuɓuta da rayuwarka ne. An tilasta ka da wani abin da baka yi niyya ba, ka faɗa da baki, amma zuciyarka bata amince da shi ba. To kaga wannan shi ake ce ma tilastawa, wato an sa ka kai abin da ba shi ka yi niyya ba. To wannan akwai shi, ana samun shi a wasu wurare daban-daban, musamman inda aka yi ƙarfin mutum akan tilasta shi abin da ba shi ya yi niyya ba. To don haka Ammar da ya wannan, sai Annabi ya ce mishi ko gobe idan su yi mishi wannan, to sake faɗa abin da ya faɗa, wannan ba zai cutar da shi komi ba. To bayan wannan kuma sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da wata aya wadda take nuna wato wannan abin da ya faru, cewa Ammar bai da laihi, kuma Allah baya kama bawa da abin da aka tilasta shi a kan shi. Idan an tilasta ka wani abu, to baka da laihi a shari'ar musulunci. To sai mu ji abin da wannan aya take bayani. To bayan Annabi ya sanar da Ammar cewa wannan abun ba zai zama matsala ba gare shi, kuma kada ya damu da hakan, kuma ko gobe idan kafirai sun tilasta shi, suka azabtar da shi, suka wahalar da shi, to zai iya faɗan irin maimaici abin da ya faɗa saboda ya tsira kenan, domin tilasta shi suka yi suka wahalar da shi, ba zaɓin ran shi ba ne. Sai yake cewa ana nan kuwa sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wata aya a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratun Nahali, sura ta 16, aya ta 106 kenan. A Suratun Nahal, aya ta 16, aya ta 106, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya domin ya wanke Ammar, kuma ya nuna cewa wannan abun babu wani laihi ga abin da mutum ya yi domin an tilasta shi. Allah ya saukar da wannan aya tasha wato tasha ta 106 a cikin Suratun Nahali, sura ta 16, wato don ya karrama Ammar ɗan Yasir ɗan Amiru. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wato a ma'anar aya kenan, za mu ji yadda aya take kenan. Kenan inda Allah yake cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innan bil iman, wato walakin man sadara bil kufri, wato walakin man sharaha bil kufri sadaran fa alaihim, wato walakin man sharaha bil kufri, man sadara bil kufr. Ina manta yadda ayat take kuwa, saboda ayat na dan kwambi ban abin nan kinta ba. Ala ayi halin, na ɗauko aya ta kubuce min, amma ga ma'anarta a rubuce. Shine yake cewa Allah maɗaukakin sarki yana cewa duk wanda ya kafirce ma Allah Maɗaukakin sarki, wato ana ne farkonta yau gashe ce, duk wanda ya kafirce ma Allah Maɗaukakin sarki bayan ya yi imani, wato sai fa wa'anda an ka tilasta, amma zuciyarsa, wato sai wanda aka tilasta shi amma zuciyarsa tana cike da imani. Wato duk wanda ya yarda da kafirci har ma ya, wato sai kuma wanda, sai in wanda ya yarda da kafirci har ma ya ba kafirci damar shiga zuciyarsa, to lalle wannan suna da wata irin azaba mai girma. Kaga ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innan bil iman, walakin man sharaha bil kufri sadaran falahum, walakin man sharaha bil kufri sadaran. Ina ga sai na diba wato ayan nan, ina da mushaf kusa gare ni saboda in kawo ta yadda ya kamata. Ala ayi halin, na dai ɗauko ma'anarta, amma aya yadda take na manta saboda yanayi na karatu, amma zan ɗauko abu sai in duba ta ɗan lokaci kaɗan. Shuwayya.